أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu ya sake nuna mana yau ranar Juma'a na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin. 12 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da ainihin 5 kenan ga watan 9 2025 miladiya. A wannan darasi namu da ya shafi Alƙur'ani mai girma wanda muke karatun tafsiri a cikinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Allah ya albarkace mu da shi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna nan dai a sura ta 29, Suratul Ankabut, a inda satin da ya gabata mun tsaya aya na 27. Ci gaba da lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙara mashi ƙarfin gwiwa da Allah subhanahu ta'ala yake yi tare da waɗanda suka yi imani a karon farko, su ne sahabbai. Allah ya ƙara musu yadda. Kawo ƙissoshin annabawa a taƙaice wanda yake ɗauke da darussa kuma masu yawa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Wannan shine farkon kissan Annabi Lut alaihi salam tare da mutanansa wanda ake kira da Ahlu Sadum da Amuriya. Wata yanki ne a wannan lokacin da suka shahara da wata alfasha mummuna. Shine Allah ta'ala ya tada Annabi Lut a cikin su. Duba da cewa mun karanta a satin da ya gabata, Annabi Lut shine mutum ɗaya tilo da ya imani da Annabi Ibrahim kuma ya hijira tare da shi. Bayan wucewan Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce wa Lutan, ka ambata musu wato kissan Annabi Lut, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce gawa mutanansa, su ne ahlu Sadum din, innakum lata'tuna al-fahisha, yanzu ku kuna zakkewa mummunan aika aika, mummunan zunubi wanda munin shi ya girmama, shine alfasha. Idan aka ce ma zunubi alfasha, to munin shi ya kai kuma ƙura kenan. Wanda shi alfashan nan shine itiyanu dhukran fi adbarihim, shine bibiyan maza ta duburansu. Yace ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba a taba samun wata halitta ba da ya rigaye ku aikata irin wannan mummunan alfasha. Wato mutane Annabi Lut su ne mutane na farko da suka fara aikata aikin luwadi. Yace da su a innakum lata'tuna rijal, yanzu ku rasa wanda za ku zakke muwa sai maza ɗan uwanku. Wato ɗabi'a ce wacce ta sa'a ma hankali. A halittan tsarin Allah da ɗabi'a bai sanya biyan buƙatar sha'awa ta wannan tsarin ba. Wanda ya halittan a tsarin halittansa babu yanda za a iya samun biyan buƙatar sha'awa ta hanyar namiji da namiji ko mace da namiji ko mace da mace. Wannan ƙawatawa ce kawai ta shaiɗan. Ƙawatawa ne ta shaiɗan yake ƙawatawa mutum abin da yake da mai muni sai gan shi kamar abu ne mai kyau. Wa taqta'una as-sabil, kuma kuna yanke hanyoyi, shine kuna yin fashi da makami. Wato daga cikin munanan aikin su shine sukan tilasta ma wanda ma bai so yayi, a tilasta mashi sai yayi. Wato suna yanke hanya su yi da ƙarfi ma mutumin da suka yi sha'awan su yi da shi, ko da a ce baya so. Ko suna yin fashi da makami ta hanyar ƙwace dukiya a hanya, ta hanyar suna tsoratar da mutane su ƙwace musu dukiya, fashi da makami kenan. Wato daga cikin munanan ayyukan mutanen Annabi Lut akwai wannan. Wasu malaman tafsiri suka ce wa taqta'una sabil yana komawa zuwa ga me? Yanke hanyar samun ƴaƴa. Don a lokacin jarabawan da suka samu mafi muni Shine ba ma sa sha'awan mata. Ga kuma maza ai ba sa haihuwa ko? To da haka sai wa taqta'una sabil, kuna yanke hanyar samun tsatso, samun ci gaban 'ya'ya, shine ta hanyar mu'amala ta aure tsakanin mace da namiji, ta hanyar nan ake samun 'ya'ya. Idan kuka yanke kuma mu'amala da mata, da haka ba buƙatar me ci gaba da samun 'ya'ya masu zuwa ko? Shine wa taqta'una sabil, kuna yanke hanyar samun ci gaban 'ya'yaye. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zakke wa club club ɗinku. Nadi shine club, mujtama inda za a taru a sa'a ma Allah. Mutanen Annabi Lutu su suka fara mummunan ɗabi'an a taru a club tsakiyar dare ai ta miyagun ayyuka. Su suka fara wannan ɗabi'a din. Shine wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna zakke wa club club ɗinku inda kuke mummunan ayyuka a ciki. Daga cikin ayyukansu kamar yadda zo a cikin Turmuzi shine bayan wanda Allah ta'ala ya ambata, akwai kuma abin da ya shafi mai haɗa dabbobi faɗa. Shine a haɗa rago da rago a zauna sai ta faɗa sai ta karo har sai wani ya jima wani, ana tafawa ana murna. Wannan daga cikin munanan ayyukan mutanen Annabi Lut. Suna haɗa zakara da zakara shi ma faɗa. An gane ko? Suna ɗabi'a mutum na zaune kawai sai ya buga tusa a cikin mutane. Akwai gasan wannan a tsakaninsu wanda yake na ga cikin munanan ayyukan mutanen wato Annabi Lut. Kuma suna daga cikin munanan ayyukan shine mugunta. Mutum zai tashi kafin ya je dawo an cire mai kujera sai ya faɗi sai a yi dariya. Wato idan aka yi mugunta sai a fashe da dariya, ko kuma a laɓe a jefi wani a fasa mai kai ya rasa waye ya masa wannan aiki. Duk wannan miyagun ayyukan mutanen Annabi Lut kenan. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumihi. Bayan Annabi Lut ya tsoratar da mutanensa cewa in fa ba ku yi sannu sannu ba, ba ku tuba ba, ba ku daina waɗannan miyagun ayyuka ba, to babu ko shakka azaban Allah za ta cin muku. Allah ta'ala ce fama kana jawaba qaumihi, babu abin da ya kasance amsan mutanen Annabi Lut duk wannan wa'azi da tunatarwa cikin hikima da ya musu, illa an qalu utina bi azabillah. Sai suka ce don Allah ka zo da azaba. Ba azaba ba ne kake cewa? To azaban ta zo muna jiranta. In kunta minas sadiqin, idan har da gaske kake kana kiran mu zuwa ga tafarki mai kyau ne, to azaban ta zo. Idan kai na Allah ne to kira Allah ya mana azaba, wa iyaz billah. Nan take Annabi Lut da ya ɗeba tsammani daga me wa'azantuwa da gare su ko cewa ba za su wa'azantu ba. Qala rabbi ansurni 'ala alqaumil mufsidin, ya ce ya Allah ya Ubangiji ka taimake ni akan mutanen na mabarnata. Duk wani taimako da zaka min daga gare ka Allah ka saukar da fushinka akan su. An gane ko? To kaga wannan addu'a lokacin da suke nema azaba, to sai Allah ta'ala ya kaddara Annabi Lut ya addu'a kuma Allah ta'ala nan take ya amsa. Domin ya ga cin ɗabi'an kafirai, ko dai idan aka kore su da hujja da dalili da fahimta suka gane daidai kuma ba za su ba, ko su yi amfani da ƙarfi irin kissa na makaranta a satin da ya gabata game da mutanen Annabi Ibrahim. Kun ga su ƙarfi suka yi amfani da shi, suka ce harriqu, ku ƙona shi. An gane ko? Idan kuma ƙarfin ba zai iya amfani ba, sai me? Sai izgilanci. Na daga cikin kalmar izgilanci shine cewa to ayi azaban mu gani mana. An gane ko? Da haka lokacin suka nemi azaba, sai Allah ta'ala kuma ya sauka musu da azaba din. Allah ya amsa addu'an shi, wanda bayanin zai zo a gaba. To kaga wannan ayoyi masu albarka suna nuna mana gaskiyan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan kissa da za a kawo shi tiryan tiryan daki daki, hankali kuma ya kama shi. Kai ka san ba ta hanyar wahayi ba, ba ta hanyar da za a same shi. Wannan ke nuna gaskiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani abin da zai furta a sarrai. Idan aka ce annabi ne kawai ka rufe ido ka bi shi ko? Allah ya taimake mu. A cikin kuma kissan ayoyin akwai lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da dukkan wanda zai bi tafarkin su wurin da'awa. Sai ya haƙuri da miyagun zantuttuka da izgilanci da ta'annuti da kuma mai wuce gona da iri. Wannan ɗabi'a ne na mutanen banza ko? Ɗabi'a ne na kafirai kuma ɗabi'a ne na fasikai. Idan har kana kira zuwa gaskiya to za ka yi haƙuri da zantukan da za ka ji ko? To wannan shi ma daga cikin abin da za mu ɗauka. Haka kuma wannan na nuna mana munin alfasha ta luwaɗi ta kowane fuska babu alkhairi a cikinta. Wannan alfasha ta luwaɗi Allah ta'ala bai kira sunanta a cikin Alkur'ani ba, sai dai kawai ya kira ta da alfasha sai da muninta. Sauran zunubi ko Allah ta'ala gaba ɗaya ya kira su da sunansu. Duk wani zunubi da ka sani Allah ya kira ta da sunanta, amma bar da luwaɗi. Wannan ke nuna mana luwaɗi mummunan alfasha ce. Al'ummar da kuma ta yaɗa a cikinsu sun riga sun halaka, ba wai za su halaka ba. Kuma dole ya zanto a samar da wani tsari da a tsarkake al'ummar musulmi daga aika-aika na luwaɗi.
Babu wani tsari da wata ƙungiya ta musulunci da take tunatarwa ko take sa ido wurin daƙile harkar luwaɗi. Bar ma babu wata harka ta al'ummar musulman yau da babu luwaɗi a cikinta. Harkan malinta, harkan kasuwanci, harkan shugabanci, harkan kowace harka 'yan luwaɗi sun shiga cikinta. Harkan mulki, harkan ƙarfin iko, kowace harka in ka bi ta ka tuke sai ga akwai harkar luwaɗi a cikinta. To amma wasu irin al'umma ce wannan waɗanda ana aikata alfasha ko a jikinsu ba samar da hanya? Me yasa ƙungiyoyin musulunci ba za su aika da saƙo zuwa ga hukuma a sanya doka a kanta mai ƙarfi ba? Ta yadda gashi ma har bincike ya nuna al'ummar musulmi ma yankin arewa sun fi aikata luwaɗi akan kudancin Najeriya. Me yasa? Al'umman da Allah ta'ala ya tsoratar da su da Alkur'ani game da wannan harka, Allah ta'ala ya faɗa munin azaban da yawan masu yi, wanda kuma har yanzu azaban bata ƙare ba har zuwa tashin alkiyama. Amma a cikin wannan al'umman suna ko ukula akan irin wannan mummunan alfashan, har za a samu a cikin al'umman musulmi suna alamta kansu da cewa su 'yan luwaɗi, an san su, an san misalinsu, an san yadda ake gane su. A samu wani an mashi karfa-karfa an mashi, babu wata ƙungiya ta musulunci ta lauyoyi da za su kare cewa sai an bi haƙƙinsa. Yara da yawa ana cin zarafinsu maza akan wannan harkar, ta hanyar neman aiki, ta hanyar samun matsayi a makaranta, ko ta hanyar samun daraja, ko hanyar dukiya, ko ana so a ba su aiki sai an yi da su. Babu wata ƙungiya ta lauyoyin musulunci za su sa ido su ce dole ne a daina wannan aikin, cewa dole idan aka ma yaro wannan ya kai wata ƙungiya ta lauyoyin musulunci da za su bi masa haƙƙinsa. Babu wannan, babu. A kullum a cikin unguwannin musulmi ana samun ƙananan yara ana ɓaɓɓata su, ana ɓata yaran musulmi. Da an je wurin jami'u mafi kusa, police station ko ina ne, an yi rufa-rufa ko ya fi kuɗi, shikenan a watsar da magana. Idan baka da gata, baka da kuɗi, shikenan an cuta yaranka, an gama da shi har abadan abada. Domin wata irin guba ce wadda da ƙyar a maka kai ma baka wani ba. Allah ya tsare mu. Kaga wannan ke nuna wannan mummunan aikin Allah ta'ala ya labarta mana mafarin shi, domin mu yi taka tsantsan mu ma a cikin mu, mu samar da wani tsari da za mu hana aikuwan irin wannan aika-aikan, amma kuma ba ma yi. Kuma ita laifi matuƙar ana yin ta babu wani tsari na hana ta, to da wanda yake da wanda bai yi fadiya shiga ciki, shine inda illan take. Ka san ana yi, me kai dan a daina? Ka yi wa'azi, ka samar da hanyar da za a daƙile faruwan aikin, duka wannan. Sannan kuma dole ne, wajibi ne hukuma ta samar da haddi akan wannan. Hatta ƙasashen da ba na musulmi ba, ƙasashen ma da ba ma sabon kowace addini, wallahi baka isa ka aikata wannan abin a fili ba, ko kuma ka aikata a kai ka a gurfanar da kai ka cewa a ƙyale ka. Yanda akwai ƙasashen da ba na musulunci ba masu da addini, amma wallahi ka aikata wannan kashe kaza, kamar yanda musulunci ya ce a kashe. Shine haddin da aka ce da wanda ya da wanda aka mawa a kashe shi. To kaga wannan yana daga cikin munin aika-aika. Sannan ko da a ce in ka lura da ayan Alkur'ani ta yi nuni zuwa ga yin haddi ga mai luwaɗi, a masa haddi. An gane ko? Domin yanda Allah ta'ala ya kira zina da alfasha, fahisha, to ya kira kuma mai luwaɗi da fahisha. Bal ma ta fi muni idan har zina za a mata kiyasin rajamu a kashe mutum in ya aikata, to mun babu aula luwaɗi a mata haka. To bar ma shi kuma akwai hadisi ingantacce game da cewa a kashe wanda yayi da wanda aka mawa. Kaga ba a duba tilasta mashi akai, eh an masa ne, to wannan an je sun da tilasta mashi akai wannan a wurin Allah zai amfane shi, amma a duniya fa kashe shi za yi. Ko dabba ce kashe ta ake yi. An gane ko? Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya. To kuma wannan nuna cewa babu ko shakka akwai razanarwa game da al'amarin alkiyama da ake magana akan shi. To abu ne wanda yake babu wasa a cikin shi, babu wargi kuma babu ƙarya a ciki. Dole ne musulmi ya imani da haka, da haka ya tsarkake kanshi daga aikata irin wannan alfasha din. Duk abin da za a faɗa maka cewa duk wanda yake aikata luwaɗi zai kuɗi, ƙarya ne, ruɗin shaiɗan ne. Babu ta hanyar da za ka je ka bibiyan waɗanda suka yi dukiyan, wanda ake lissafa su a matsayin masu dukiyan, za su ce maka ba san ma me ma luwaɗin ba. To kuma gashi kai kayi ɗin, kayi ɗin, ka kasa ma yin mai, ka kasa mallakan ma kanka abin da kake so guda ɗaya daga cikin guda 100, kuma yanzu baka daina ba. To da za a ce maka kuma ka daddanna mazaje za ka sami iko da mulki, maza su tsoron ka, fasikai irin ka ne za su tsoron ka. Wannan kawai zigi ne da ƙawatawan shaidan. Babu yanda za a yi sabon Allah ya kawo maka kwarjini, zai kawo maka kwarjini a idan mutanen banza irin ka, amma mutanen kirki ba za su ga kwarjinin ka ba.
Da haka dole ne mu sama ma 'ya'yanmu hanyoyin da za su kyamaci wannan mummunan alfasha din tun suna ƙanana, mu nuna musu illan shi. Domin ana ribatan yara ɗan biskit da ɗan naira 5, ɗan naira 10, 20, ɗanka kana gani ka ba shi tarbiyya, wallahi tallahi baka nuna masa tarbiyyan da zai kyamaci wannan aika aikan ba, wallahi za a gama maka da shi. Abubuwan da ke faruwa bara ma su faɗi ba ne, don sai da al'umma ne muke cikin ta gafila, gafalallen al'umma ne, bata san ma kanta balle abin da ke faruwa ita. Amma da zaka bibiye cikin ka je wuraren wato hukunce-hukunce na kotuna da kuma police station na kusa da ka tambaya kes ɗin luwaɗi a yankunan musulmi, ya abin yake, abin ƙasa yake ko ƙaruwa yake? Ƙaruwa yake. Abin ma har ya fi ƙarfin jami'an tsaro, har ya fi ƙarfin jami'an tsaro. Wani ma za a yi da yaron shi sai ya zo ya ce ai shi ya yafe. Me yasa za ka yafe? Saboda wai kada a kunyata yaron shi. Ka san munin abin da aka masa? Da haka wannan doka ce ma idan hatta kai ma da za a yi ɗaukan hukunci ana iya ɗauka, saboda muninta a cikin al'umma ƙaruwa yake ba raguwa yake, kuma babu wanda zai sha. Duk cikinmu babu wanda zai sha. Wanda zai sha shine wanda ya bada gudunmawa don ya ga cewa an daƙile wannan aika-aika. Allah ya tsare. Na'am.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ta'ala ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim. Wannan ci gaba da kissa Annabi Lut alaihi salam kenan. Mun yi bayani a baya a wata kissa ta gabata cewa ba a cewa masu wato a danganta aikin da ludu. A ce zaka ce a cikin kalman Bahaushe yana cewa ludu, ba a ce ba aikin luwaɗi ludu, sai dai a ce luwaɗi. Bahaushe luwaɗi ya san, in ka ce ludu ka aibata annabin Allah. An gane ko? Da haka lokacin da shi annabi Lut ya tuke wurin yanke tsammani game da aika-aikan mutanensa cewa ba za su ci ba za su daina ba, Allah ta'ala sai aiko da mala'iku. Wannan babu wata azaba da Allah ta'ala ya aiko ta irin yanda aiko da mala'iku kai tsaye, sai da aka gansu su za su yi aika-aikan kafin kuma suka yi, sai mutanen masu luwaɗi. An gane ko? Allah ta'ala ya ce walamma ja'at rusuluna, lokacin da 'yan saƙonmu suka iso ga Annabi Ibrahim, suka zo ga Annabi Ibrahim, su waye? Mala'ikun Allah. Suka ce manya-manyan mala'ikun Allah, suka ce mala'ika Jibril ne da ayarin, suka ce a manya-manyan mala'ikun ne suka sako da kansu. Waye manya-manyan mala'iku? Jibril da mala'ikan mutuwa da kuma Mika'il da Israfil. Domin aiki ne wanda yake babba, to sai manyan mala'iku. Su Allah ta'ala ya aiko su zuwa ga Annabi Ibrahim bil bushra, suka fara masa bushara. Wato lokacin da za su je su halakar da mutanen Sadum, sai suka biya ta gidan Annabi Ibrahim, sai suka mashi bushara. Wata irin bushara suka masa? Cewa za ka samu ɗa, akwai ɗa da za ka samu. Bayan ya samu Annabi Ismail, duk sun tsufa, ya samu Annabi Ismail ne lokacin da yarintan shi.
Da ƙarfin shi, shi ma ɗan shi da ƙarfin shi. Da haka daga baya kuma Allah ta'ala ya azurta Sara da wato abin da ya shafi Ishaq. To bisharar da aka macewa zaka samu da shine har suratul Zara ta ba mu labari ko matan ta kawo masu wato liyafa, ta ji ana mashi bisara da ɗa, shekaran ta kusan 100 da wani abu, shi ma ya tsufa ya zama bakarare, ba wani alamun ma da wani takatabu zai iya tabuka, amma aka ce zai samu ɗa. To haka wannan bisharan samun ɗa har da jika, aka ce ɗan naka kuma shi ma zai haihu, zai haifa ɗa. Shi ɗan naka annabi ne, ɗan da zai haifa shi ma annabi ne. Wannan ai babban bishara ne cewa zai samu Ishaq, Ishaq shi ma zai haihuwa ya samu kuma ɗa annabi shine Yaqub, kuma Yaqub shi ma zai haifi annaba barkatai. Inna qalu inna muhliku hadhihi alqarya, sai suka ce da shi to amma kuma duk da haka muna sanar da kai za mu halakar da wa mutanen garin can. Mutanen garin can ya riga ya san wani gari ne. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanen wannan garin sun kasance azzalimai ta inda suke zaluntan kansu wurin aikata me zunubin da suka kasa tuba akai. Domin lokacin da kake zunubi kuma ka kasa tuba, kana zaluntan kanka ne. Qala inna fiha luta, nan take Annabi Ibrahim ya ce a cikin garin fa akwai annabi Lutu, akwai Lutu a wannan garin. Ya za a halakar da gari wanda kuma akwai mutumin kirki a ciki, gashi annabi? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sai mala'ikun suka ce ai mun fi ka sanin waɗanda suke cikin garin, mun fi ka sanin mutanen garin, mun san akwai annabin Allah a ciki ko. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, lalle za mu tseratar da shi tare da wa iyalansa. Iyalansa shine sauran ƴaƴansa da kuma wasu daga cikin matansa waɗanda suke ba sa aikata irin wannan zunubi din. Illa mar'atahu, sai dai matarsa. Kun ga an ce za mu tsiratar da shi da iyalansa, amma sai dai matarsa. Yasa duk lokacin da kaje a ce imra'a, to mata ce amma mai munin hali. Sai a kira ta, ba za a kira ta zauja ba, sai a kira ta da imra'a ko? Ce sai dai matarsa muguwa wanda bata bi halinta ba ko albasa bata halin ruwa ba. Kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin waɗanda za su wanzu cikin azaban Allah. Walamma an ja'at rusulana luta, Allah ta'ala ce yayin da manzanninmu su ne mala'iku suka iso ga annabi Lut, si abihim, yayi bai ji daɗin ganin su ba. Yana ganin su bai ji daɗi ba. Me yasa annabi Lut bai ji daɗin ganin mala'ikun Allah ba? Saboda tsoron sa kar su bashi kan mutanen shi su bashi kunya. Domin daga cikin aikin su in su ga mutun ya musu sai su mashi karfa karfa su mashi luwadi. To da haka ga kuma mutane ya gansu tsarkaka mutanen kirki, domin bai ma san mala'iku ba ne. Da haka sai ya ji kunci. Shine Allah ya ce wa daqa bihim zar'a, ƙirjin shi ta kuntata, wato da ya gansu sai gaban shi ya faɗi, ya shiga cikin damuwa. Damuwan kuma Allah ya ce wa daqa bihim zar'a, sai da ta kuntata, wato bai iya sake wannan damuwan ba tun lokacin da ya gansu. Ka san kaga damuwa kana iya kuma me ka sassauta ta, shi ko damuwan ta tsaya mashi a cikin ƙirjin shi. Wa qalu la takhaf, nan take mala'ikun suka ce kaka tsorata Lut. An gane ko? Wato a lokacin kaga wata sura sun ya nuna mana cewa wa'annan mala'ikan mutanen da suka ji cewa baki sun sauka gidan Annabi Lut, sai suke gogoriyo wurin kama nasu. Wannan ya ce farin nake so, wannan ya ce jijiran nake so, wannan ya ce wanda ya fi hasken nake so, zan yi luwaɗi da shi. A lokacin suka fara gogoriyo zuwa wurin mai bakin wa bakin Annabi Lut. Nan take sai Allah ta'ala ya ba mu labarin zantan mala'iku ga Annabi cewa la takhaf, ka tsorata, wala tahzan, kada ka sa damuwa, inna munajjuka ko nan la takhaf, kada ka damu da abin da suke yi. Domin su wanda suka zo gidan gaba ɗaya kowa sai da aka shafa fuskar shi, bai da alaman gaba ba baya, wato fuskokin sai ya zama ƙeyan shi, ba hanci ba baki ba ido. Sai aka bar su da wannan azaban kafin azaba mai gamewa ta zo. Sai aka ce mashi kuma lalle za mu halakar da wannan garin gaba ɗayanta, za mu ɗaga ta mu kife ta mata ruwan duwatsu da narkon azaba. Nan take sai ya tsorata, sai suka ce kada ka ji tsoro, ka fita tare da iyalanka, duk ƴaƴanka ka kwashe su gaba ɗaya da matan ka fita da su. Matarka za ta bi ka ita ma, amma ita da ɗaya daga cikin matanka guda biyu, ɗaya za ta wanzu cikin azaba. Amma sai da soyayya na iyali haka ya ce ki fita ki bi mu. Haka kuma ta fita ta bi su. Amma da yake Allah ya kaddara mata talalabiya ko, bayan an yi nisa ta ce to akwai abin da na manta, a'a sai na koma, a'a sai na koma. Haka kuma sai koma, tana koma dama ita ake jira ta shiga, tana shiga kuma sai azaba ya fara sauka, ruwan duwar wasu da na wuta.
Allah ta'ala ya ce inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin inna munziluna ala ahli hadhihi al-qarya rijzan min as-sama. Lalle za mu saukar ma waɗannan mutanen waɗannan alƙarya din rijzan, wata azaba daga sama, rijzan min as-sama bima kanu yafsukun, domin abin da suke aikatawa na fasikanci ta girmama, sun fita daga yi ma Allah subhanahu wataala biyayya. Kaga farkon abin da aka ma shine ruwan azaba, wasu duwar watsu ne na wuta aka dinga masu. Bayan an masu ta gama wato halakar da su, sannan kuma aka daga ƙasansu aka kifa su, sannan kuma aka je masu da azaba ta ƙasa. Bayan an masu ta sama kuma aka masu ne ta ƙasa. Yasa ko da salon azaban da ake ma 'yan luwaɗi sun ce sai an kwatanta wannan. Idan za a samu 'yan luwaɗi, abin da ake musu za a kai su mai sama, sai an tabbata ko a kai su jirgi. Bayan an basu jirgi a ɗaura musu mai a bi su da manya-manyan gima-giman duwar wasu, haka ake musu azaba. Ba wai za a je a harbe su ko a yanka su yanda ake ma wato ko kuma a ɗaure su a masu rajama yanda ake mazinaci ba. Shi sai an kwatanta yanda Allah ya yi musu azaba haka ake musu. Da haka za a ɗaura su can sama sai a bi su da gima-giman duwar su ta biyo su, sai a ci gaba da su. An gane ko? Ko kuma a kai shi can tsauni mafi tsayi sai a gwarngaro shi, sannan kuma a bi shi da duwar watsu kuma. Har yanzu haka ake masa nauyin azaba idan za a masa azaba ta haddin musulunci. Allah ta'ala ya ce wa laqad tarakna minha aya, lalle mun bar wani gurbi na mutanen annabi Lut ya zama izina bayyinatan afili liqaumin ya'qilun, ga mutane masu hankali. Har yanzu wannan wurin yana da alaman azaban da aka musu bai kare ba, har yau har gobe. Allah ya bar wannan ya zama aya ga waɗanda za su yi aiki irin nasu, cewa Allah ya taɓa halakar da wasu al'umma wanda suka yi alfasha irin tasu. Allah ya tsare mu. Kaga wannan abubuwa ayoyi masu albarka suna nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko, juriyan Annabi Ibrahim. Da ma ce inna Ibrahim la'awahun halim, yana da juriya. Annabi Ibrahim yana da juriya da kaifin hankali wurin haƙuri. Kuma Annabi Ibrahim yana da tausayi. Ya bayyana wurin yanda ya fara ambatan Annabi Lut, yace za a halakar da mutanen nan, amma ba a cikin su akwai Lut. Kaga farko kenan tausayi ya nuna ko, wanda ake son duk musulmin ya ji dan uwan shi cikin wani abu damuwa yayi ƙoƙari ya fitar da shi ko, kamar inda Annabi Ibrahim yayi. To wannan kuma na nuna cewa wata ka'ida da take cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, duk wanda aikin shi bai taimake shi ba, dangantakan shi da wani ba ya taimake shi ba. Wannan tsarin Allah ne. Ina da alaka da wani, shi yasa wanda suke kororon jikokin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aiki irin na annabi shine ya tabbatar da su. Da haka ga matan annabin Allah ko jinin shi za a ce ko an zama ɗaya, ta haifa mai aya, amma Allah da ya tashi aiko azaba sai da ya faɗa matarsa a fidda ita a mata azaba, ba a duba waye ba, ba a duba waye mijinta ba. Da haka ki aiki irin namijinki ko kai aiki irin na matarka in ta fi ka nagarta, kai aiki irin na mahaifinka idan ya fi ka nagarta. Wannan shine abin da zai tabbatar da mai iyalantakan ko daga duniya har lahira. Amma akwai wanda yanda suke iyali a duniya, a lahira fa a watsa za su tashi, wani na wuta, wani na jahannama, Allah ya tsare mu, wani kuma na aljanna. To kaga wannan na tabbatar da dangantaka ba ta aiki ko. To alaka ta aure tsakanin annabi Lut da matar shi bata amfane shi. Allah ta'ala da ya tashi aiko azaba ya ce illa imra'atahu ko. To kuma wannan na nuna cewa mahimmancin kulawa da wa da bako ko. Yanzu abinda annabi Lut ya girmama baki ne ko, tunda bai so cutawa ya samu bakin shi ba. Nan take Allah ce si abihim, lokacin da suka zo si abihim bai ji daɗin ganin su ba, ya samu kunci na ganin bakin su zo. Me yasa? Bai so su zo ne, a bai so su cutu tunda sun zo wurin shi. To haka kenan haƙƙin baƙonka shine kada ka bari baƙonka ya zo gari ya cutu bayan kai wurinka ya zo ko. Yasa ya zo a cikin hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim madha dayfahu. Maza su ce duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya girmama wa baƙonsa. Alaman kana da imani kana girmama baƙonka ko. To kuma wannan ke nuna cewa babu ko shakka akwai tsoratarwa game da duk wanda ya fasikanci ya bar yi ma Allah subhanahu wataala biyayya, to babu ko shakka Allah na iya halakar da shi a kowane lokaci. Duk da wannan al'umman Allah ta'ala ya riga ya mata mai rangwame cewa ba za a mata azaba ta halakarwa gaba ɗaya, amma fa za a mata azaba na ɗaiɗaiku, shi da za a rinka jarabtan su da wasu bala'ai, amma a masa azaba irin da aka ma mutane na Lutu ba za a musu wannan ba. Amma bala'i ko sakamakon shu'umcin laifukan su ba za ta ƙare ba, kamar halin da muke ciki yanzu. Babu ko shakka ka san akwai tasirin zunubi a ciki ko? To kuma wannan nuna muhimmancin me Hankali ko? Domin Allah ya ce walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumi ya'qilun. Mun bar wannan barbashin halakar da mutanen Annabi Lut domin ya zanto izina gawa ga masu hankali. Kaga wannan nuna falalan hankali. Hankali ita ce mafi girman tsada da Allah ta'ala ke bari ma mutum ya zanto ya amfane shi. Allah ya bar mana. A kuma na cewa ita ke bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Hankali ke baka daman fayyace tsakanin mai alkhairi da sharri. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Na'am, Allah ta'ala ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Sannan mun aika ga mutanen Madyana. Madyan suka ce sunan wata kabila ne wanda ke Abul kabila, babba daga cikin kabilan shine sunan shi Madyan, sai aka danganta wato kabilan zuwa ga Madyana. Akhahum Shu'aiba, mun aika da dan uwansu warme. Gari zama gari ya hada su, harshe ya hada su, ƴan uwantaka ta jini ta hada su. Amma addini ta raba ko? Shu'aiba, mun aika da Annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullah, ya ce da su ya ku mutane na ku bauta wa Allah, warjul yawmal akhirah. Sannan ku bauta ma Allah, tare da bautan Allah nan ku yi fatan kyakkyawan makoma a lahira, shine warjul yawmal akhirah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku dora barna a ban kasa kuna ainihin ta'addanci. Kuna ta'addanci a ban kasa sakamakon me barnan da kuke yi. Shine abin da ake nufi da fasad ko ifsad fil ard, shine mutum yayi aikata wani laifi kuma ya doge akan ta da shi yake rayuwa, shine fasad. An gane ko? Allah ta ce fakazzabuhu. Daga cikin ayyukansu akwai tauye mudu ko? Kamar yadda wata sura suka ba mu labari ko? Akwai tauye mudu, idan za su siya suna so a cika musu, idan za su sayar kuma su suna tauyewa. Daga ci akwai fashi da makami, akwai zamba cikin aminci, akwai nau'ika kala-kalan, sun san salo kala-kala na ƙwace dukiyar mutane da dabara. Mutanen Annabi Shu'aib suna da wasu shahara da wannan ɗabi'a din. Da aka sai ya ce musu su yi adalci, su daina zaluntar mutane wurin ƙwace musu dukiya da salo. Fakazzabu, sai suka kareta shi. Fa akhadhatuhumur rajfa, Allah ta'ala ce sai tsawa ta kama su. Shine wata tsawa ce da ta dinga girgiza su, suna me? Suna sussukewa. An gane ko? Jikinsu na rabuwa da gaɓoɓi, sannan naman jikinsu na fita a jikinsu, ƙasa na girgiza su, kamar ka ce ka girgiza abu, haka wannan tsawon ta dinga musu. Allah ta'ala ce fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari a gidajen su gaba ɗaya a gurfane, gaba ɗaya sun zama karmami, gunduwa gunduwa, kai ka ce an zo an masa an daddatsa su ne. Haka baka iya haɗa fatan wannan da jikin wannan, komai nasu ya watse gaba ɗaya. An gane ko? Kaga nan ma Allah ta'ala ya kawo kissan mutanen Shu'aib me a taƙaice, domin a baya an baka me, domin an kawo shi a wannan suratul Ankabut ne domin za a yi wani bayani mai muhimmanci, shine batun tauhidi. Da haka sai aka fara kawo kissan annabawa a gurguje, an kawo su kuma a taƙaice. Na mu'ad.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am, idan ka tambayi menene munasaba tsakanin kissa Annabi Lut da kuma ainihin mutanen Shu'aib Madian da munasaban shi da Annabi Ibrahim. Kaga an kawo batun Annabi Ibrahim sai aka kawo batun Annabi Lut sai aka hada da kuma Shu'aib. Wato munasabar da ke tsakanin su duk ɗan gida ɗaya ne, family ɗaya ne. Kun san shi Annabi Ibrahim baffa ne gawa Annabi Lut. Baffa yake gare shi ko? To shi kuma Madian yana daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim ta ɓangaren ƴaƴan wa? Ƴaƴan Yaqub. An gane ko? To wannan shine munasaban da ke tsakanin sai ko aka hada su. Shu'aib kenan. Eh, yana cikin ƴaƴan Yaqub ne. An gane ko? To kaga an fara da kaga Allah ta'ala ya nuna mana muhimmancin me? Zumunci. Alaƙan kenan. Kaga da aka tashi kawo annabawa ya kamata kafin a kawo wa'annan to a kawo wasu ko? Musamman shi Madian sai aka kawo shi da ƴan family ɗayan duk a haɗa su. Kaga yana nuna cewa Allah ta'ala yana nuna mana muhimmancin kula da haƙƙi na jini. Duk abin da zaka yi zanto me kana kula da haƙƙi na jini. Abin alkhairi to ya zanto kana kula da haƙƙinka na jini ko? To ga Allah ta'ala sai kawo kuma Ad. Yace wa Adan, ka ambata musu wa halakar wanda Allah ya mawa mutanen Ad. An gane ko? Mutanen Ad su ne Adawa ko? Wanda Allah ya aika musu da wa Annabi Hudu. Wa Thamud, kuma ka ambata musu Samudawa su ne wa mutanen da Allah ya aika musu da Annabi Salih. Adawa su ne mutanen Hijr, garin su ko? Da kuma Samud shine Shajar kenan. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim ko? Allah ta'ala ce hakika mun bayyana muku mazaunayyansu inda suka zauna suka yi rayuwa. Shine kazzaba ashabul Hijr mursalin. Ashabul Hijr, Hijr su ne garin da Adawa suka rayu. Sannan Shajar yana Hadramaut, shi kuma yankin tsibirin Larabawa ne. Nan ne mutanen wa Samudawa suka rayu ko mutanen da Allah ya kawo musu Annabi Salih. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ta'ala ce shaydan shi ya ƙawata masu aikin su. Duk shi zunubi ba asalin shi bai da daɗi, sai shaydan ya zo ya kwatanta maka ne kake jin da babu wani zunubi da za ka kalle shi da cewa ƙara nazarin shi sai kaga babu daɗi a ciki. Amma shaydan ne zai nuna maka akwai daɗi a ciki ko? Domin daga cikin rantsuwan da shaydan ya ce wala uzayyinanna lahu, rantsuwan da ya nan take ce wallahi Allah sai na ƙawata masu abin da yake bai da daɗi su ga yana da daɗi. Kaga ne cikin rantsuwan da shaydan yayi kenan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ya ƙawata musu miyagun ayyukan su, fasaddahum 'anis sabil, da wannan ya kange su ga barin tafarkin Allah madaidaiciya. Wa kanu mustawsirin, mutane ne masu ganewa. Kun ji abin da Allah ya ce ko? Wato mutanen Adawa da Samudawa da ire-iren su mutane ne fa kaka ɗauka jahilai, mutane ne masu ilimi. Yanzu dan Allah ƙasashen nan Turawa da China ba masu ilimi ba ne? In dai suna da irin wannan kimiyyan da duniya ta amsa kuma ta yadda da shi, bai kamata su ba Allah ba? Ai babu wanda ya kamata a ce an fi ba inda ya kamata a fi bautan Allah sai duniyan kimiyya da fasaha. Shi yasa Allah ya ce ai duk wanda kaga ya bace ba yana bacewa ne akan ilimi, babu wanda yake bacewa akan jahilci. Shi yasa Allah ya ce wa kanu mustabsirin, mutane ne masu gane. An ce ba istibsar yafi ilimi. Shi aka ce maka mutum mutabassir ne ko duk abin da kai kana sa shi anya zai fi ka ganewa. To haka Allah ya siffanta Adawa da Samuda, kuka ɗauka mutane ne jahilai. Kimiyyan ada da fasaha har yanzu duniya bata irin kimiyyan su ba. Har yanzu irin gine-gine da abubuwan da suka yi na kimiyya har yanzu duniya bata iya kwatanta abin da suka yi ba. Adawa nan da muke gani. Har yanzu sai aka maka binciken irin gine-ginen su kace to wannan ya aka yi. Har yanzu ba a gano wannan pyramid na Egypt ko? Ba a gano wata sinadari ta har yau ba a gano ya aka yi aka ginin ba. Kuma babu wani huruf da ya nuna maka ba mutane suka yi ba. Har yanzu babu wata magana ce maka aljanu suka yi. Sai a ce maka aliens, a ce ga waye, to su aliens su waye su? Mutane ne suka yi. To kimiyyan da aka yi pyramid za a yi ta yanzu?
Kuma duniya ta yadda duk ƙire-ƙiren kayan aikin gine-gine da ake ji da su a yanzu, shekara 200 baya babu irinsu. To amma kuma shekara dubu-dubu an yi abin da ya fi. Wannan ke nuna maka cewa mutane ne mustabsirin, mutane ne masu tsananin fahimta da ganewa. To kaga amma kuma duk da haka bai masu amfani ba. Ina izina ne, duk lokacin da kake gane abu, Allah ya fahimci kana fahimtar addini, wallahi kama kanka gyaɗan dogo ka rinka aiki da abin da kake karantawa. Kada ka bi son ranka, ka dage kuma ka sa tsoron Allahnka, iliminka na karuwa, tsoron Allahnka na karuwa. In ka saba ka dawo, ka dawo, kaka doge. Kada ka bari wani abu ya yaudare ka, sanin Allah ya yaudare ka, ci gaba da saban Allah, ka doge kuma akan ta baka tuba. Abin da ya kama Adawa kenan da Samudawa. Gashi Allah ya ce musu mustabsirin. To kuma har yau in za a yi ta'addanci kuma da mustabsirin ake, ko ba haka ba ne? Sai an samu gaggan malamai da ake yi da su, sai a su mara ma ta'addanci baya, su mara ma azzaluman shugabanni baya, su hana talaka sakat, su hana jahilai sakat. Da su ake amfani. Har yau ɗin nan mustabsirin da su ake amfani. Allah ya tsare mu. Shine Allah ta'ala yake cewa wa Qaruna, ka ambata masa shi ma Qarun ko? Qarun mun karanta kissan shi a baya ko? Wa Fir'aun, da kuma shi ma Fir'auna mun karanta ba, wa Hamana, da kuma me waziri, babban waziri kenan. Shi Hamana kusan ya fi ma Fir'auna ta'addanci. Domin shi waziri ai wani lokaci yana fin sarki. Sai ga an fi tsoron waziri akan sarki. To shi Hamana waziri ne. Allah ce walqad ja'ahum Musa bil bayyinat, dukkaninsu Musa, annabi Musa ya zo musu da hujjoji a fili su bi su gane. Fastakbaru, kaga Allah ya ce sai suka girman kai. Kaga kenan ba wai ba su gane ba, girman kai ya hana su bibiya. Wa fastakbaru fil ard, shi Allah ya faɗa mana Qarun, shi dukiya butulci yamma. Fir'auna shi ma ya gane gaskiya ya kimi, sai da ƙarshe ya zo ce zai imani ko. Haka Hamana kuma ya zanto makauniyan biyayya yake ma Fir'aun. Allah ya ce fastakbaru fil ard wa ma kanu sabiqin, ba su gajiyar da mu ba, ba su guje mana da azaba ba. Mun ji yadda ƙasa ta kama Qarun, mun ji yadda azaba da nutso ya kama wa Fir'auna da Hamana da ire-iren shi. Allah ta'ala ce ba su gajiyar da mu ba lokacin da muka nufe su da azaba. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, dukkanin su mun damƙe su da azaban su da zunubin shi. Kakin Allah na damƙan mutane da zunubin su. Sai Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aika masu da mai tsananin iska, iska mai guguwa wanda ta wutsutsu da su, su ne Adawa ko. Iska ne ta zo ta dinga yayyanka suna gille masu kai, tana yin gunduwa gunduwa da su, hasiba wato guguwa mai ƙarfi. Allah ta'ala ce wa minhum man akhazathu sayha, daga cikin su akwai wanda mai tsawa ta kama shi, su ne mutanen wa? Mutanen Samud. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda kuma me muka nitsar da shi a cikin ƙasa, shine ƙasa ta damke shi, shine wa? Qarun. Wa minhum man aghraqna, Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka nitsar da shi a cikin ruwa da azaban shi kenan, shine wa? Fir'auna da Hamana da rundunansa. Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu liyazlimahum. Allahu akbar. Allah ya ce Allah bai zalunce su ba fa. Da Allah a kisan da muka karanta na mutanen gaba ɗaya akwai zalunci a ciki ko ƙwayan zarra ba. Duk wani gata Allah ya musu. Aka aika faqula lahu qawlan layyina faqul hal laka ila an tazakka ya fir'aun. Ba irin gatan da ba an fir'auna ba. To haka shi kuma wannan Allah ya bashi dukiyar da bai taɓa ba wani irin shi ba. Qarun ko Allah ya ce ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai da su ne suke zaluntan kawunan su ta wata hanya, ta yadda suke dogewa akan sabo bayan sun gane gaskiya kuma ba sa binta. Duk lokacin da ka gane gaskiya kai ƙoƙari ka bita. Idan ka ji kunci ba za ka iya binta ba, ka roki Allah ya taimake ka bita ko Allah ya taimake mu bar zunubin. Wannan bayani na ayoyi suna daga ciki kamar haka, shine bayani yadda shedan ke halakar da mutane. Hanyar halakar da shedan yake shine kawai ƙawata wa mutane sharri. Sharri ne amma sai ya ƙawata maka. An gane ko? To ka duba abin da ya shafi duk wata zunubi in ka ganta akwai kunci a ciki. Ka duba mutanen nan waɗanda suke garkuwa da mutane da ta'addanci kullum, suna cikin tsanancin azaban da ba sa jin daɗin rayuwa. Cikin kun damuwa sai ko da yaushe, amma kuma ba za su iya daina ba. Tazyinu shaytan. An gane ko? Kaga su ma wallahi halin da suke shi sun san cewa suna zalunci, amma har wani malami ya zo ya ce wai an zalunce su, ya kawo waye zalunce su da suke ta'addanci nan, waye ya zalunce su, ta yaya aka zalunce su da suke kashe mutane, me aka musu, me aka musu da har kai malami zaka ce ai su ma an ta yaya aka zalunce su da suke kashe mutane, kuma ka zo ka ce an zalunce su.
Su kansu ka kalle su ka san wallahi suna cikin tashin hankali. Ba ma ji abin da shi Turji yake faɗi yanzu. Ya rasa yau ya faɗi wannan, gobe ya faɗi wannan. Sai da zinin da ya zubar, zinin bayin Allah wanda ba su ji ba su gani ba, kuma yake ci gaba da zubarwa, kuma yana cikin kunci da damuwa. Shi kanshi ya san cewa zalunci yake, amma yau ka zo ka cewa an zalunce su. Allah ya shirar da mu. To kaga wannan yana daga cikin munin kuma abin da ya shafi shirka da dogewa akan barna da ta'addanci. Haka kuma na nuna cewa girman kai rawanin tsiya. Fastakbaru, da Allah ya kawo Fir'aun, ya kawo Qarun, ya kawo Hamana, sai ce fastakbaru. Dukan su fa girman kai ya ja su. Menene girman kai? Batarul haqq wa gamtun nas. Shine kawai girman kai. Duk lokacin da ka gane gaskiya sai ka raina wanda ya faɗa. To girman kan Fir'auna irin na Fir'auna fa kai, irin na Hamana kai, irin na Qaruna kai, da raina mutane. A faɗa maka gaskiya ka doge, kai ta jayayya, kai ta jayayya, kai dole taka ita ce daidai, kai baka kuskure. To wannan shine girman kai. Allah ya tsare mu da ita. Haka kuma wannan nuna cewa babu ko shakka Allah ya yi bayanin abin da yake mutum zai aikata ya tsira daga azaban Allah, shine tsoron Allah ko. Domin rashin tsoron Allah shine sababin halaka. Ashe kuma tsoron Allah shine sababin mai tsira. Tsoron Allah shine sababin tsira. An gane ko? Idan mutum ya ki tsoron Allah to zai samu azaban Allah. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Haka sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗi ne dai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tattaban harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Wanda muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, wannan rana mai albarka, wannan lokaci mai albarka. Allah ya ƙara mana albarkar rayuwa, Allah ya ƙara albarka ga gidaddajinmu, Allah ya ƙara albarka ga neman mu, Allah ya ƙara albarka ga ƙasarmu. Wannan ƙasa namu tsanani da ke addaban mu ta ko'ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana tsanani ciki da wajen ƙasa Allah ya kafe mu sanin su, Allah ya kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu ana zaluntar su, an yi garkuwa da su, Allah ka kubatar da su, Allah ka amintar da su, Allah ka kawo mana kariya daga gare ka. Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كرن إلى الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.